Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da wani rahoto da BBC sashen Hausa ta haɗa kan sace 'yan biki kimanin mutum 60 da ɗoriya, waɗanda aka loda su akan kanta wai za a tafi kai amarya. Kwatsam sai tsautsayi 'yan ta'adda 'yan bindiga suka kawo kai suka yi awon gaba da waɗannan mata bayan wasu sun tsere. Ina mafita? Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya nuna zarginsa ƙarara ga iyayen waɗannan mata da mazajensu da ma mazaje masu hankali na cikin garin da suka bari hakan ta faru. Mai yasa ba a samu wasu kintsatsu masu hankali daga cikinsu, dattawa masu hangen nesa, su hana su yin wannan tafiya ba, duba da matsalar tsaro da ake fama da ita a yankin? Tabbas tarihi shi ke maimaita kansa. An sace 'yan mata da dama tsakanin ɗalibai da wasunsu 'yan biki da sauransu, amma hakan bai zama izina ba ga wasu su ajiye al'ada su kiyaye iyalansu daga fita irin waɗannan abubuwa. Shin dole ne sai an kai amarya ɗin a irin wannan mawuyacin yanayin? Ba shakka rashin tsaro ta fuskar satar mutane yunƙurin dawo da cinikin bayi ne a cikin al'umma wanda tuntuni aka hana. Na'am, dawo da cinikin bayi ne, domin kuwa a wancan lokacin akan je a kama mutane a ɗaura musu sarƙa a siyar da su kamar yadda ake siyar da dabbobi. To a wannan lokacin ma abin da ake kenan, an kama za a je a riƙa killace su kamar dabbobi, a riƙa neman kuɗin fansa, sai an biya sannan za su saki mutane.
Ga kuma halin da ƙasa take ciki yanzu na matsalar insecurity. Yanzu ku duba dabbancin da aka yi a Katsina. Don wallahi ni a guri na wannan dabbanci ne. Ɗaya daga cikin fa local government ɗin da yanzu suke fama da harkar matsalar tsaro, a daidai lokacin da gwamnati take ta ƙoƙarin ya za ta magance tsaro, wanda mu kanmu mutane ya kamata a zama akwai gudunmawar da muke ba gwamnatoci wajen su magance tsaro. Ba lokacin da gwamnati take ƙoƙarin ɗaukar matakin ya za a magance tsaro ma, mu kuma sai ya zamanto taimakawa muke gurin lalata tsaron. Wai fa amarya ce za a kai mata a yankin local government ɗin da a jihar Katsina take da matsala ma, shikenan wala malam suka zo suka cika kanta, kuma daga wani gari fa zuwa wani gari a yankin local government ɗin da yake akwai matsala, aka zo aka kwashi mata sama da mata 60 a mota ɗaya. Shikenan aka je kan hanya aka ci karo da yan bindiga. To yanzu ana magana sun kwashi mutum wajen 53, wanda daga jiya zuwa yau fa abin ya faru. Tsakaninku da Allah, wannan kuskure ko ganganci? A yankin da kuka san kuna fama da matsalar tsaro, a ce za a kai amarya, in ya zama dole sai an kai ta, a kai ta da rana mana. Ba yana cikin abin da ke wahal da mutane ba shine al'ada, a ce dole sai an bi al'ada, cewa sai an kai mace da daddare, addini ne ko al'ada ne? To a inda yake ana da matsala, abin da zai jefa mutane cikin matsala, dan Allah ba kiyaye sai kamata a ce mutane sun yi ma. To wai ka duba fa ka gani fa, kan tafa katuwa fa a ce maka talo da mata sama da mata 60 da har da ƙananan yara. A yanzu ana maganan cewa akwai mutum 53 zuwa da biyar a hannunsu, sai aka ce a lissafin banda ƙananan yara wanda ke hannu. Kuma da suka tafi, 'yan matan ciki suka zaɓi wasu da ƙananan goyo suka kora su suka yi daji da su. Sama da dan girman Allah, wannan abin taimaka ma gwamnati aka yi wajen magance tsaro? A ariyar da kuka san cewa ana da matsala ta tsaro, ai ko tafiya ce da daddare in bata zama ta lalura ba, haƙura ya kamata ka yi da ita. Ka gani? So irin wa'annan ababen na al'adu da mutane suka zo suka saka haka kawai. To yanzu an zo an ɗibi mata sama da 50 a jihar Katsina, a wata local government ɗin da sun san tana fama da matsalar tsaro, sannan kuma wai ɗauka amarya fa za a yi fa. To yanzu ba a sani ba, don an ce wasu sun gudu, ko amarya tana daga cikin waɗanda suka sha aka yi wadda kumato aka daddaƙume wasu, wallahu alam. To yanzu abin da ya ban haushi, wai ana kai harin nan ana samun wannan matsalar, wai sai ga wani an yi fira da shi, wai ya kira shugaban majalisa ko na ina ne, Ya kira wane ne, ya kira wane ne. Wai yanzu dai dan Allah su yanzu abin da suke so wai a taimaka a karɓo musu iyalinsu. Eh.
Jihar Katsina da ke arewacin ƙasar, rahotannin da muke samu ke cewa 'yan bindiga sun sace mata akalla 53 tare da waɗansu ƙananan yara da ba a san adadinsu ba akan hanyar su ta Damari zuwa Sabuwa. Lamarin ya faru ne a jiya da daddare lokacin da waɗansu iyaye ke ƙoƙarin kai amarya zuwa gidan angonta. Ƙaramar hukumar Sabuwa na daga cikin wuraren da 'yan bindiga ke cin karensu babu babbaka. Ko da yake kawo yanzu hukumomi ba su ce komai ba akan batun, amma dai wani mazaunin yankin ya yi mana ƙarin bayani ta wayar tarho.
Wajen misalin ƙarfe 8 na dare, so although da amaryar da iyayen amaryar duk suna cikin mota. Sun bar Damari sun tunkari ɗaya sai su game da wannan istilaki na 'yan ta'adda. Akalla a mota akwai wajen mutum 60 da wani abu a cikin mota. Irin kanta ɗin nan ce. Waɗansu sun samu sun gudu daga cikinsu. Waɗansu lokacin da motar na tsayawa suka yi ta direwa suka gudu. Amma dai a yanzu abin da ke bayanin da ke zuwa mana, su abin da suka bugo waya sun ce mutum 53 a hannunsu. Amma ba a san irin adadin ƙananan yara ba, because akwai masu goyo cikin matan. Kuma lokacin da aka abin ya faru, ni da kaina na kira shugaban ƙaramar hukuma, na kira ɗan majalisar mu mai wakiltar Sabuwa Local Government a majalisar dokoki ta jihar Katsina. Duk sun sanar da jami'an tsaro na Macika, na Damari, na Dugu, duk sun san. In ka je gidan iyayen amarya, to gaskiya akwai abin tausayawa, akwai sun shiga jimami, sun shiga ɗimuwa, hankalinsu ba shi kwanci. Da ka je wurin za ka ga yadda ka san an yi mutuwa a gidan, ba daɗin gani wallahi. To babban fatan mu dai a taimaka mutanen nan dai an san dajin da suke shi, a shiga dajin nan a an so mana iyalanmu.
Wani mutum kenan da aka sace waɗansu daga cikin danginsa a lokacin da suke ƙoƙarin kai amarya a yankin Sabuwa na jihar Katsina. To mun yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'an 'yan sanda da kuma hukumomi a jihar ta Katsina, amma galibin su ba su amsa kiraye-kirayen mu ta waya ba.
Dan Allah fa, su wa'annan mazajen a lokacin da matan nan za su fita da daddare, dan Allah suna ina ne? Ba su hana su ba. Eh? Kuma yanzu dan Allah mu yi kan adalci, ko yankin da babu tsaro, ko yankin da ba yake da zaman lafiya da komai, a ce maka a ɗibi mata sama da 60 a mota ɗaya kanta, a shaƙe ta da mutane a tafi, tsakaninmu da Allah akwai sanin ya kamata a ciki? Eh? To ba su fa hana matan zuwa ba, wai sai yanzu da wannan wai an buga mu wane ne dan majalisa waya, an buga mu wane ne waya, an buga mu wane ne waya. Wai yanzu su abin da suke so wai dai dan Allah a san yadda za a je a karɓo musu iyalinsu a yanayin nan da ake ciki. Shi yasa wayanda duk ya kamata a tuntuɓa cikin ɓangaren gwamnati, duk wanda aka tuntuɓa ko ya yin magana. Saboda inda ma ɗalibai ne 'yan makaranta, irin wannan abin ya faru, ko suna so ko ba sa so, dole su yi magana. Amma tunda suna ganin shi talaka ya kasa gana har yanzu wai waye ma mai ƙaunar shi a Najeriya, ya kasa ganewa. To wannan abin da ya faru, in ba Allah subhanahu wata yanzu har yanzu 'yan matan Zamfara da aka kama sun karɓi ko suna can? Suna can. Sai ka lissafa daga lokacin da aka kama su suna ɗaliban ma zuwa yanzu wata nawa. To shi yasa ya kamata mu dinga jin tsoron Allah. Mu kanmu ya kamata ya zamanto ana taimakon gwamnati yayin da take ƙoƙarin magance harkar tsaro. Inda aka san cewa wannan guri daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza yana da haɗari, ya kamata mutane su duba girman Allah. Da ba duk muna yin tafiyar dare ba. Duk wanda yake tafiya da mota ya san tafiya da mota da daddare ya fi dare, saboda za ka yi tafiya kai baka sha wuya ba, ƙarfen bai sha wuya ba. To amma tunda Allah ya kawo mu yanayi haka muka haƙura, dole muka daina tafiya da daddare. Ka gani yanzu Allah ya kiyaye, sai ka da an ce an bi wata hanya, hanyar da kai ka san tana da matsala daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kuma tana da haɗari. Da Allah sai ka zo ka kutsa ma hanyar sai ka bi. Idan wani abu ya faru, kuskure ko ganganci? Ganganci ne. To abinda ake yi kenan. Haka in ba Allah ba ne ya kiyaye, can su dai su san yadda za su yi su je su karɓo iyalan. Kuna kallon ga wasu ma har yanzu sama da watanni suna hannu an kama ba iya karɓo su ba, ku zo ku yi gangancin ku bari. Amma idan a ce a gida ne aka zo aka ɗibe su aka kawo hari, kaga wannan sai a yi haƙuri a ɗauke shi a matsayin me? A matsayin ƙaddara. Amma ku bari kuna mata da mazajensu Mata da iyayensu da komai, ku bari a zo a cika kanta da mutum sama da 60, wai da daddare a iriyar da kuka san tana da ɗauke da matsalar tsaro, wai za a ɗauke su daga wani gari zuwa wani gari, wai za a je kai amarya. To duk irin waɗannan abubuwan su suka zo suka jawo. Da haka dan Allah shi yasa ai aka ga kwanan nan da zan aurar da yara guda biyu, ko kati na ki buga, wanda ya ji ya ji, wanda bai ji ba shikenan. Kuma da aure zan ci, ba na yi aure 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 ba. Akwai auren da ne ba wanda ma ya sani. In ba ka da alaƙa kana ciki ko kaga kana zuwa majalisi amma baka sani ba.